Na sha faɗa muku cewa ni a aƙidata, a fahimtata wadda tsakanina da Ubangiji na, har yanzu ina ganin ban yi laifi ba, ko ban gano cewa na yi kuskure akan fatawata ba. Duk ɗan siyasan da ya zo ya raba maka kuɗi, kar ka mayar, ka karɓa. Inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilaik. Arziki ne Allah ya koro maka kana gida, fa kuluhu hani'an mari'a. Ku ci a huce, babu komai akan ku. Amma wallahi idan ka san azzalimi ne ka zai ka zaɓe shi, billahi allazi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama dan ka goyi bayan zalunci. Ka karɓi kuɗin ka cinye, ka zaɓi wanda zai adalci, ka zaɓi wanda zai daidai. Wannan shine wayewa a cikin siyasa. Amma ka zama ba gidaje kawai, wani ya zo ɗauki kuɗin ka ya sata kuma ya baka, kuma ka je ka jefa masa ƙuri'a, kuma ka san zai sata, kuma ka san zai ba zai daidai ba. Wai roƙonsa kai ba kana gida ba ya kawo maka? Abinda manzon Allah ya hana roƙo da zalama. Na sha faɗa muku cewa ni a aƙidata, a fahimtata wadda tsakanina da Ubangiji na, har yanzu ina ganin ban yi laifi ba, ko ban gano cewa na yi kuskure akan fatawata ba. Duk ɗan siyasan da ya zo ya raba maka kuɗi, kar ka mayar, ka karɓa. Inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilaik. Arziki ne Allah ya koro maka kana gida, fa kuluhu hani'an mari'a. Ku ci a huce, babu komai akan ku. Amma wallahi idan ka san azzalimi ne ka zai ka zaɓe shi, billahi allazi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama dan ka goyi bayan zalunci. Ka karɓi kuɗin ka cinye, ka zaɓi wanda zai adalci, ka zaɓi wanda zai daidai. Wannan shine wayewa a cikin siyasa. Amma ka zama ba gidaje kawai, wani ya zo ɗauki kuɗin ka ya sata kuma ya baka, kuma ka je ka jefa masa ƙuri'a, kuma ka san zai sata, kuma ka san zai ba zai daidai ba. Wai roƙonsa kai ba kana gida ba ya kawo maka? Abinda manzon Allah ya hana roƙo da zalama. Na sha faɗa muku cewa ni a aƙidata, a fahimtata wadda tsakanina da Ubangiji na, har yanzu ina ganin ban yi laifi ba, ko ban gano cewa na yi kuskure akan fatawata ba. Duk ɗan siyasan da ya zo ya raba maka kuɗi, kar ka mayar, ka karɓa. Inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilaik. Arziki ne Allah ya koro maka kana gida, fa kuluhu hani'an mari'a. Ku ci a huce, babu komai akan ku. Amma wallahi idan ka san azzalimi ne ka zai ka zaɓe shi, billahi allazi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama dan ka goyi bayan zalunci. Ka karɓi kuɗin ka cinye, ka zaɓi wanda zai adalci, ka zaɓi wanda zai daidai. Wannan shine wayewa a cikin siyasa. Amma ka zama ba gidaje kawai, wani ya zo ɗauki kuɗin ka ya sata kuma ya baka, kuma ka je ka jefa masa ƙuri'a, kuma ka san zai sata, kuma ka san zai ba zai daidai ba. Wai roƙonsa kai ba kana gida ba ya kawo maka? Abinda manzon Allah ya hana roƙo da zalama. Na sha faɗa muku cewa ni a aƙidata, a fahimtata wadda tsakanina da Ubangiji na, har yanzu ina ganin ban yi laifi ba, ko ban gano cewa na yi kuskure akan fatawata ba. Duk ɗan siyasan da ya zo ya raba maka kuɗi, kar ka mayar, ka karɓa. Inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilaik. Arziki ne Allah ya koro maka kana gida, fa kuluhu hani'an mari'a. Ku ci a huce, babu komai akan ku. Amma wallahi idan ka san azzalimi ne ka zai ka zaɓe shi, billahi allazi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama dan ka goyi bayan zalunci. Ka karɓi kuɗin ka cinye, ka zaɓi wanda zai adalci, ka zaɓi wanda zai daidai. Wannan shine wayewa a cikin siyasa. Amma ka zama ba gidaje kawai, wani ya zo ɗauki kuɗin ka ya sata kuma ya baka, kuma ka je ka jefa masa ƙuri'a, kuma ka san zai sata, kuma ka san zai ba zai daidai ba. Wai roƙonsa kai ba kana gida ba ya kawo maka? Abinda manzon Allah ya hana roƙo da zalama. Na sha faɗa muku cewa ni a aƙidata, a fahimtata wadda tsakanina da Ubangiji na, har yanzu ina ganin ban yi laifi ba, ko ban gano cewa na yi kuskure akan fatawata ba. Duk ɗan siyasan da ya zo ya raba maka kuɗi, kar ka mayar, ka karɓa. Inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilaik. Arziki ne Allah ya koro maka kana gida, fa kuluhu hani'an mari'a. Ku ci a huce, babu komai akan ku. Amma wallahi idan ka san azzalimi ne ka zai ka zaɓe shi, billahi allazi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama dan ka goyi bayan zalunci. Ka karɓi kuɗin ka cinye, ka zaɓi wanda zai adalci, ka zaɓi wanda zai daidai. Wannan shine wayewa a cikin siyasa. Amma ka zama ba gidaje kawai, wani ya zo ɗauki kuɗin ka ya sata kuma ya baka, kuma ka je ka jefa masa ƙuri'a, kuma ka san zai sata, kuma ka san zai ba zai daidai ba. Wai roƙonsa kai ba kana gida ba ya kawo maka? Abinda manzon Allah ya hana roƙo da zalama. Na sha faɗa muku cewa ni a aƙidata, a fahimtata wadda tsakanina da Ubangiji na, har yanzu ina ganin ban yi laifi ba, ko ban gano cewa na yi kuskure akan fatawata ba. Duk ɗan siyasan da ya zo ya raba maka kuɗi, Kar ka mayar, ka karɓa, inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilaik. Arziki ne Allah ya koro maka kana gida, fa kuluhu hani'an mari'a. Ku ci a huce, babu komai akan ku. Amma wallahi idan ka san azzalimi ne ka zai ka zaɓe shi, billahi allazi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama dan ka goyi bayan zalunci. Ka karɓi kuɗin ka cinye, ka zaɓi wanda zai adalci, ka zaɓi wanda zai daidai. Wannan shine wayewa a cikin siyasa. Amma ka zama ba gidaje kawai, wani ya zo ɗauki kuɗin ka ya sata kuma ya baka, kuma ka je ka jefa masa ƙuri'a, kuma ka san zai sata, kuma ka san ba zai daidai ba. Wai roƙonsa kai ba kana gida ba ya kawo maka? Abinda manzon Allah ya hana roƙo da zalama. Na sha faɗa muku cewa ni a aƙidata, a fahimtata wadda tsakanina da Ubangiji na, har yanzu ina ganin ban yi laifi ba, ko ban gano cewa na yi kuskure akan fatawata ba. Duk ɗan siyasan da ya zo ya raba maka kuɗi, kar ka mayar, ka karɓa, inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilaik. Arziki ne Allah ya koro maka kana gida, fa kuluhu hani'an mari'a. Ku ci a huce, babu komai akan ku. Amma wallahi idan ka san azzalimi ne ka zai ka zaɓe shi, billahi allazi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama dan ka goyi bayan zalunci. Ka karɓi kuɗin ka cinye, ka zaɓi wanda zai adalci, ka zaɓi wanda zai daidai. Wannan shine wayewa a cikin siyasa. Amma ka zama ba gidaje kawai, wani ya zo ɗauki kuɗin ka ya sata kuma ya baka, kuma ka je ka jefa masa ƙuri'a, kuma ka san zai sata, kuma ka san ba zai daidai ba. Wai roƙonsa kai ba kana gida ba ya kawo maka? Abinda manzon Allah ya hana roƙo da zalama. Na sha faɗa muku cewa ni a aƙidata, a fahimtata wadda tsakanina da Ubangiji na, har yanzu ina ganin ban yi laifi ba, ko ban gano cewa na yi kuskure akan fatawata ba. Duk ɗan siyasan da ya zo ya raba maka kuɗi, kar ka mayar, ka karɓa, inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilaik. Arziki ne Allah ya koro maka kana gida, fa kuluhu hani'an mari'a. Ku ci a huce, babu komai akan ku. Amma wallahi idan ka san azzalimi ne ka zai ka zaɓe shi, billahi allazi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama dan ka goyi bayan zalunci. Ka karɓi kuɗin ka cinye, ka zaɓi wanda zai adalci, ka zaɓi wanda zai daidai. Wannan shine wayewa a cikin siyasa. Amma ka zama ba gidaje kawai, wani ya zo ɗauki kuɗin ka ya sata kuma ya baka, kuma ka je ka jefa masa ƙuri'a, kuma ka san zai sata, kuma ka san ba zai daidai ba. Wai roƙonsa kai ba kana gida ba ya kawo maka? Abinda manzon Allah ya hana roƙo da zalama. Na sha faɗa muku cewa ni a aƙidata, a fahimtata wadda tsakanina da Ubangiji na, har yanzu ina ganin ban yi laifi ba, ko ban gano cewa na yi kuskure akan fatawata ba. Duk ɗan siyasan da ya zo ya raba maka kuɗi, kar ka mayar, ka karɓa, inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilaik. Arziki ne Allah ya koro maka kana gida, fa kuluhu hani'an mari'a. Ku ci a huce, babu komai akan ku. Amma wallahi idan ka san azzalimi ne ka zai ka zaɓe shi, billahi allazi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama dan ka goyi bayan zalunci. Ka karɓi kuɗin ka cinye, ka zaɓi wanda zai adalci, ka zaɓi wanda zai daidai. Wannan shine wayewa a cikin siyasa. Amma ka zama ba gidaje kawai, wani ya zo ɗauki kuɗin ka ya sata kuma ya baka, kuma ka je ka jefa masa ƙuri'a, kuma ka san zai sata, kuma ka san ba zai daidai ba. Wai roƙonsa kai ba kana gida ba ya kawo maka? Abinda manzon Allah ya hana roƙo da zalama. Na sha faɗa muku cewa ni a aƙidata, a fahimtata wadda tsakanina da Ubangiji na, har yanzu ina ganin ban yi laifi ba, ko ban gano cewa na yi kuskure akan fatawata ba. Duk ɗan siyasan da ya zo ya raba maka kuɗi, kar ka mayar, ka karɓa, inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilaik. Arziki ne Allah ya koro maka kana gida, fa kuluhu hani'an mari'a. Ku ci a huce, babu komai akan ku. Amma wallahi idan ka san azzalimi ne ka zai ka zaɓe shi, billahi allazi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama dan ka goyi bayan zalunci. Ka karɓi kuɗin ka cinye, ka zaɓi wanda zai adalci, ka zaɓi wanda zai daidai. Wannan shine wayewa a cikin siyasa. Amma ka zama ba gidaje kawai, wani ya zo ɗauki kuɗin ka ya sata kuma ya baka, kuma ka je ka jefa masa ƙuri'a, kuma ka san zai sata, kuma ka san ba zai daidai ba. Wai roƙonsa kai ba kana gida ba ya kawo maka? Abinda manzon Allah ya hana roƙo da zalama. Na sha faɗa muku cewa ni a aƙidata, a fahimtata wadda tsakanina da Ubangiji na, har yanzu ina ganin ban yi laifi ba, ko ban gano cewa na yi kuskure akan fatawata ba. Duk ɗan siyasan da ya zo ya raba maka kuɗi, kar ka mayar, ka karɓa, inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilaik. Arziki ne Allah ya koro maka kana gida, fa kuluhu hani'an mari'a. Ku ci a huce, babu komai akan ku. Amma wallahi idan ka san azzalimi ne ka zai ka zaɓe shi, billahi allazi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama dan ka goyi bayan zalunci.
Ka karɓi kuɗin ka cinye, ka zaɓi wanda zai adalci, ka zaɓi wanda zai daidai. Wannan shine wayewa a cikin siyasa. Amma ka zama ba gidaje kawai, wani ya zo ɗauki kuɗin ka ya sata kuma ya baka, kuma ka je ka jefa masa ƙuri'a, kuma ka san zai sata, kuma ka san zai ba zai daidai ba. Wai roƙonsa kai ba kana gida ba ya kawo maka? Abinda manzon Allah ya hana roƙo da zalama.